الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. لا إله إلا الله الولي الحميد. لا إله إلا الله الواسع المجيد. لا إله إلا الله المؤمل لكشف كل كرب شديد. لا إله إلا الله المرجو للإحسان والإفضال والمزيد. لا إله إلا الله لا راحم ولا واسع سواه للعبيد. لا إله إلا الله الذي استوى في علمه القريب والبعيد. لا إله إلا الله لا ملجأ إلا إليه ولا مفر ولا محيد. لا سبحان الله، سبحان فارج الكربات، سبحان الله فارج الكربات، سبحان مجيب الدعوات، سبحان مغيث اللهفات، سبحان محيل الشدائد والمكروهات، سبحان العالم بالظواهر والخفيات، سبحان من لا تشتبه عليه اللغات، سبحان من لا تغلط كثرة المسائل مع اختلاف اللغات وتفنن المسؤولات، سبحان القائم بأرزاق جميع المخلوقات في البراري والبحار والجبال والمساكن والفلوات. سبحان من لا تغيض خزائنه مع كثرة الإنفاق في جميع الأوقات. سبحان من عم بستره ورزقه حتى العصاة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك العظيم القاهر الغلاب، العالم بالشواهد وما غاب، العالم بما شوهد وما غاب، شهادة مبرأة من الشرك والشكوك والارتياب، أرجو بها النجاة من نار شديد الوقود، أرجو بها النجاة من نار شديد الوقود والالتهاب، وأؤمل بها من كرمه جنات كمل نعيمها وطاب. وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله لب اللباب وسيد الخضار والأعراب، أشرف نبي أنزل عليه أشرف كتاب. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وخليلك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه البررة الأنجاب، خير آل وأفضل أصحاب، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يلتقي فيه المؤمن والمرتاب. Bayan haka, ya ku bayan Allah, muna sane da hali da ake ciki a waɗannan raneku, a waɗannan kwanaki, a wannan gari, a wannan ƙasa tamu, shine ƙarancin ruwa na sama da na ƙasa. Ruwa da ake yi A gari da gonaki ake shuka, a yi noma, a samu abinci. Ruwa da ke ƙasa wanda ake zira guga ko a ƙarijiya a samu, duka sun yi baya, babu na saman, kuma na ƙasan da yake a ƙarƙashin ƙasa kullum yana ja da baya. Babu shakka wannan musiba ce, domin rayuwa gaba ɗaya ta dabba sai ta tudu ta dogara akan ruwa ne. Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Mun sanya duk wani abu raye to da ruwa yake rayuwa. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana sunnarsa ce, duk sa'ad da ya jarrabe mu da kunci a cikin sha'anin rayuwarmu, a yunwa ce da talauci da fatara da mace-mace da cuce-cuce da ƙarancin abinci, dukkanin wannan musiba ce, da rashin ruwa na sama da na ƙasa, wannan duka musiba ce wadda yake tana faruwa ne dalilin saɓo da mutane suke aikatawa. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Da abin da kuka ya sami ku na musiba, to ku sani hannayenku ta aikata wani ɓaramɓarama, ta yi abin da ba daidai ba. Amma duk da haka Allah yana yafa abubuwa da yawa, ba ya mana hukuma kai, ba don haka ba da ya halakar da ƙasa baki ɗaya. Bayan Allah, babu shakka dole ne mu karatun tare rayuwarmu, manya-manyan zunubi da muke aikata masu halakarwa da manya-manyan sabo da muke aikatawa a cikin dare da rana, a sarari da ɓoye, manyansu da ƙanƙanansu, su ne suke jawo mana halin da muke ciki, suke fusata Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shi kuma yake mana hukuba a wasu lokuta don mu san yana nan, mu koma gare shi yayi mana. Wajibi ne kowa ya san daga sanda aka wayi gari babu ruwan sama to babu abinci, babu ruwan sama babu ruwan ƙasa wanda za a ɗibo a rijiya a sha, babu ruwan ƙasa to babu rayuwa, komai zai iya faruwa. Muna ganin yadda gurare suke tafiyar mulamulai, sai a ɗauki tulu ko jarka a yi tafiyar awa 2, awa 3 kafin a je a samu jarka ko za a yi amfani da ita da safe kafin kuma a je mota dare. Sai an je koguna da suka kafe, an tone yashi, an jira ruwa ya tsatsafo sana ɗiba a kawo amfani da shi. Duka muna sa da irin wannan a jihohinmu na arewa, har a wasu gurare a jihohinmu na Kano. To wannan ba ƙaramin musiba ba ce wanda ya wajaba mu koma mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana wannan musiba. Bayan mun yi istighfari, mun daina aikata sabo, mun koma mun bauta masa. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka ce to ni ina nan kusa, kuma ina amsa addu'ar mai addu'a duk sa'ad da ya kira ni, amma da sharaɗin su fara amsa nawa kiran na tukuna, su imani da ni. Wannan shi ne sa samu shiriya ga abin da yake zama daidai, zai ja musu alkhairar duniya da lahira. Bayan Allah, muna buƙatar koma ga Allah ta hanyar karkaɗewa daga zunubanmu da tuba da yawaita istighfari da barin sabo, sa'annan mu duƙufa roƙon Allah sarai da ɓoye. Allah ce waye: ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ku roƙi Ubangijinku da ƙanƙan da kai da kuma ɓoyewa, domin Allah baya son ta'addanci a addu'a. Ta'addanci a addu'a shine kai roƙi Allah ba da abin da ya ce ka roƙe shi ba, sunayensu tsarkaka, sifofinsa maɗaukaka. Kada ka yi roƙo da saɓo ko yanke zumunci. Sa'an nan ya ce kada kuma ku yi ɓarna a bayan ƙasa, zinace-zinace, luwaɗi, caca, cin riba, kisan kai da irin wannan laifuka. Wannan suna jawo ƙamfa da fari a bayan ƙasa, musamman saƙo da ake bayyana. Idan an dubi social media ɗinmu, kafa labarai, bincike ya nuna cewar mutane sun fi bibiya kafofi ko hanyoyin sadarwa wanda suke cike da ɓarna ko da batsa ko da cin mutuncin bayan Allah, mutane na garo, da tozarta haƙoƙin al'umma, wannan shi fi kasuwa. Amma abin za a ce a yi tsarki, a yi alwala, a yi sallah, a bi Allah, a bi annabi, a yi gaskiya, amana, mutane ba sa sauraron wannan. Alhalin wannan shine tudun tsira, wancan kuma shine kwarin halaka. Allah ya shirya da mu ta farki madaidaici. Ya ce kada ku yi barna a bayan ƙasa, bayan ƙasa ɗin ta kyautata. Allah ya aiko Manzo Muhammad sallallahu alaihi da littafin shari'a da hadisansa madauka, wato tsarkaka, dan bayi su rayu akai, kuma ya tabbatar da ya ɗora al'umma akan hanya. Allah bai aiko wani annabi ba face sai ya nuna musu mafi alkhairin abin da ya sani tare da su don su aikata, kuma ya nuna masa mafi sharrin abin da ya nuna musu mafi sharrin abin da ke da su don su guji wannan abin. Manzo sallama ya isar da sako. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wato ku roƙe shi kuna masu tsoro, kuna masu kwaɗayi. Allah wato ba a yanke masa girgad. Ka roƙi Allah kana tsoron ko Allah ba zai karɓa ba, kuma kana kwaɗin ko Allah zai karɓa. To in kai wannan, babu shakka ka zama bawa nagari. Ya ka siffanta sifar annabawa wanda Allah ya ce ya da'una ragaban wa rahba, suna roƙon Allah, suna bauta masa cikin tsoro da kwaɗayi. To wannan shi nake bawa na Allah ne, nagari ne. Saboda haka sai ya ce haƙiƙa rahamar Allah, ruwa da yake saukowa daga sama, wato wahayi da yake saukowa daga sama, ruwa da yake ruwa bayan ƙasa, karibu mil muhsinin, kusa suke ga masu kyautatawa. Allah ka ba mu ikon kyautatawa, Allah ka ba mu ikon kyautatawa. Da haka bayan Allah, fada'ullaha mukhlisina lahu din, ku roki Allah kuna masu tsarkake addu'a, kuna masu tsarkake addini a gare shi. Shine Ubangiji rabbul alamin, ubangijin talikai. Ku kyautata ibada a gare shi, ku roƙe shi, ku tuba, ku koma gare shi. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Ku roƙi Allah, ku yi istighfari, Allah zai ƙara muku yawan arziki, dukiya, zai ba ku yawan ƴaƴa masu albarka, sannan zai ba ku ruwan sama mamako. Allah shi ne abin roƙo a duk lokacin da aka shiga tsauri, tsauri irin wanda muke ci a yanzu, ga kunci na rayuwa, ga kunci na zaluncin shugabanni da son kai da son zuciya da muke fama da cikin wannan ƙasa ta baki ɗaya. Babu shakka sai mun koma ga Allah. Allah ko daman cewa yi amman yujibul mutarra iza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Wane ne wannan da yake amsa takurarre matsatse wanda ya shiga cikin halin ni'asu, cikin kunci, idan an roƙe shi kuma yake shafe, yake kwaranye dukkan wani bala'i da musiba, ya sanya ku ne mamaya shugabanni a bayan ƙasa? Shin kuna da wani Ubangiji an bauta ba shi ba? Amma kaɗan daga cikin mutane suke tun suke gano cewar komawa ga Allah da roƙon Allah da tuba da barin zunubi shine hanyar mafita. Barakallahu li lakum fi al-Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fi ayati wa dhikril hakim innahu ta'ala qaribun mujib fad'uhu yastajib lakum wastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, bayan Allah, bar mu ta yau a dunkule kuɗuba ce ta roƙon ruwa daga Allah subhanahu ta'ala ya dube mu da rahamarsa, jin kansa, ya sauka masa ni'imarsa sama da ƙasa. Da haka ba za mu yi bayani akan abubuwa da ake ciki a ba, musamman a insha Allah kuɗomi na gaba za mu yi tsokaci akan halin da al'umma suka shiga ciki a yanzu, wanda aka sa su a gaba wajen rushe addini. Ta wace hanya? Shine wato ko dai a sanya mutane su riƙa ƙaryata hadisan manzo sallama dukkaninsu, ko ma a yi ruwaito su, ko kuma a sanya musu shakku daga a cikinsu, ko kuma shi kansa ƙur'anin a sa musu tuhuma a kansa cewa ba ƙur'ani ya cikakke ba, ko kuma akwai ayoyin da yake sun tsaba wa hankali da ƙa'ida ta ilimi na ɗan adam ko wani makamancin wannan. To wannan wani shiri ne wanda yake makiya addini, makiya musulunci suka yi. Daga sannan aka ce an raba ka da hadisai na manzon Allah sallama, to an raba ka da shari'a, an raba ka da zaman lafiya. Allah ya ji kan a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kullum duk Asabar da Lahadi muna jin yana maimaitawa a wajen karatun sa na Sahih Bukhari ta hanyar rediyo Kaduna, wanda duk miliyan mutane suke ji, cewar karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi.
Wannan magana har zuwa ka take. To wannan hadisin wanda in ka riƙe shi, shi zai fassara ma Alqur'ani, shi zai nuna ma cewa waye Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, me yayi a bayan ƙasa, me ya ɗora mutane akai. To in an raba ka da shi, an raba ka da komai. Qur'ani ma ba za ka fahimce shi ba, za ka san me yake ciki ba in an raba ka da hadisi. Daga sannan baka fahimci Alqur'ani ba, to babu wani abu za ka iya a rayuwarka ya zama yayi daidai da abin da Allah yake so. Domin man Allah da ya sauka da Alqur'ani, to ya sanya mai fassara maka shine Annabi sallama ta hanyar hadisansa da ayyukansa da tabbatar wasu ta ƙarya ɗinsa. Da haka wato Yahudawa da mutanen yamma, Orientalist, da 'yan ƙalaƙato da ƙalaniyun, cewar su komai sai ya dace da hankalin za su yarda da shi, da kuma mulhidun, wato 'yan ta'addan da su gaba ɗaya ma ba su yarda da addini ba, bai sai da ma akwai Allah ba, da kuma jahilai wawayen gari wanda suke bin duk abin da ya zo musu kawai ba tare da tunani ba. To wa'annan su suke ake amfani da su don su raba mutane da hadisan manzon sallama ko sa musu shakku a ciki, wanda daga nan kuma sai karyata annabin, daga nan kuma shikenan sai su karyata Alqur'ani, daga nan kuma su dawo suna bin wa'ancan. Domin duk wanda ya ɗauke ka da kan wani abu, to sai yake dora ka akan nasa. Ko su yan qur'aniyun da suka ce ba za a yarda da hadisi ba, to su kuma suna nasa hadisin suna dora mutane akai. Kun ga wannan wato an kori kare daga gindin ɗinya, kamar da ake cewa kenan dan a ci. Da haka insha Allah ba za mu koma ta kan wannan ba. Ko abin da ya faru a wannan satin ya ishe misali cewar ɗan uwa Malam Abubakar ya yi karatu wanda ya yi wa ɗaya daga cikin ƙalaƙato raddi akan wasu matsaloli da aka kawo, amma sai aka ɗauki karatu aka juya aka ce ai shi ne ma da wannan karatun kuma lafazinsa ne. Aka ɗora wawaye a kan tunanin da ba shi kenan ba, wanda 'yan Shi'a su da suke bayan duk wannan abin da ake yi da almajiran wato mai katobara da yake tsauna a kurkuku, su suke wannan, suke yada wannan, suke yanko iya maganan ka ji gaban ka zai faɗi. To jiya dai an yi ta, ta faru ta ƙare. Sun kai ofishin DSS, sun kai ofishin kwamishina, sun kai ƙara shari'a commission. In tara manyan malamai, a gayyato Malam Abubakar cewar ya zo. Ya zo har ma da wani baka tunani suna cin wani malamai da aka tara. Ya yi katobara, ai ya taɓa annabi, shi ma ɗan iza sai an hukunta shi, tunda an hukunta namu, ma'ana kenan. Saboda haka ya zo ya ce to me ake magana ake ga abu, ya ce to kun je abin da na faɗa da kun kuma suka ce zuwa su ji ba. Ka ji mutum ya zo ya alƙalanci bai zama abin da zai alƙalanci a kai ba. Ya to gashi a kunna ku ji. Da alƙali da masu ƙara suna zaune. A kunna rawa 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 kowa ya ji, kuma sai wannan kalli wannan kalli wannan. Yayi ba mu san haka ba ne. Kuma sai ba da haƙuri. To kun ga wannan ba daidai ba ne. A ɗora jahilai akan abin da an san ƙarya ne saboda son zuciya. Kawai dan ka gina shehunka akan a so shi fiye da manzon Allah, ka yi ƙirƙiri ƙarya ka yaɗa cikin al'umma. Wannan shine manufa. Wannan shine manufa. Shi man annabi sallallahu shi a so shi, amma biyayya shehu za a yi wa. Shi annabi a so shi soyayya ta isa, amma shi shehu sai a mai sau da kafa. Abin da ya ce ayi ayi, abin da ya ce a bari, amma shi annabin an so shi ya isa. To wannan ba musulunci ba ne. Bayan Allah, Allah ya shirye mu ga tafarki madaidaici. Insha Allah wannan matsalar za mu dawo ta kanta, mu ɗauke ta ɗaya bayan ɗaya, a yi mutane ƙarin haske ta ina ma idan abubuwan suka shigo mana. Amma dai yanzu abin da yake damu yake gaba mu shine zancen ruwan sama. Gashi damuna ya kamata a ce yanzu ta yi nisa sosai da sosai, da tun ƙarshen watan 5 ne damuna take faɗuwa, yanzu gashi har yanzu kusurar kusurar bai shuka ba. Kuma shi wannan roƙon ruwa ana yin sai ta hanyoyi guda uku, kamar ya tabbata a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hanya ta farko shine wato mutane su fita wajen gari, wato ba da aro ba da kwalliya ba, da fita ta tawalu'u, a je a yi sallah raka'a biyu, a yi mata huɗuba kuma ya addu'a, mutane sai amin, ana fata insha Allah Allah zai amsa. To hanya ta biyu kuma shine wato liman akan mimbari na huɗuba yayi addu'a ma musu da cewa amin. Ita ma wannan hanya ce ta roƙon ruwa, ta tabbata hadisin Bukhari da Muslim daga hadisin Anas, Allah ya yarda da shi. Hanya ta uku kuma shine wato kowa ya je ya dukufa yana addu'a tsakaninsa da Allah, ko a lokacin sallah ne, ko a lokacin juma'a ne, ko da dare ne, duk da kake kanka, duk da ka samu kanka, ka koma ga Allah kana addu'a, Allah ka ba mu ruwa, Allah ka shayar da mu. Wannan ita ma hanya ce roƙon ruwa, hanya ta ɗaiɗaiku kenan, da kuma hanya ta sallah, da kuma hanya ta yin addu'a akan ran juma'a. Saboda haka insha Allah za mu ɗauki ta tsakiya ɗin, za mu yi wannan addu'a. Kuma Na san an ga suna ce majalisar malamai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Khalil an zartar gobe za a sallar roƙon ruwa a masallacin Umar ɗan Katsau kusa da dangi, kuma ana gayyatar mutane da halarci wannan sallah. In kuma halarta ba, ga wata dama da aka dinda ce ko dai a yi akan mambari ko a fita waje a yi, ko kuma kowa ya da yake abin da zai iya yi ya roƙi Allah ya ba mu ruwa. To za a yi ta ƙarfe 9 na safe gobe insha Allah tabaraka ta'ala. Mu kuma a nan za mu yi wannan waje ke ta kan mambari, za mu yi addu'a jama'a sai a muna fata Allah ya amsa mana kuma Allah ya ba mu ruwa wadatacce. Saboda haka daga cikin abin da aka rubuta sama yana yin addu'a irin wannan hali za mu karanta. Muna roƙonka ya Allah, Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma asqina ghaisan muri'an mari'a, Allahumma asqina ghaisan mughisan mari'a, gadakan mujallalan amman tabqan saha da'iman. Allahumma asqina al-ghaisa ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم إن العباد والبلاد والبهائم والخلق من اللأواء والجهد والضنك ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الدرع. اللهم اسقنا من بركات السماء وأمدنا من بركات الأرض. اللهم أغثنا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا. فأرسل السماء علينا مدرارا. فأرسل السماء علينا مدرارا. فأرسل السماء علينا مدرارا يا الله. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. اللهم اسقيا رحمة ولا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم اسق عبادك، اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدتك الميت. اللهم أحي بلدتك الميت. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.